Farko dai, idan za ki setting ɗin welcoming message, shine irin idan ka ma mutum magana, ko da kun saba chatting, sai kika mai magana, idan aka ɗan ɗauki lokaci da kin mai magana, wannan welcoming message ɗin zai shigo. To idan in kina so ki setting ɗin shi, za ki zo nan. Idan kina amfani da WhatsApp Business kawai ne yake da wannan welcoming messages ɗin. Za ki zo a nan inda kika ga alamar shagon nan, idan kika shiga, za ki yi scrolling ƙasa, sai ki zo nan inda aka sa greeting message, gashi nan mai alamar fuska a gefe. Idan kika shige shi, shine za ki iya rubuta. Za ki shigo, ko da za ki shigo, za ki ga sun yi dama sun creating nasu, kamar sun baka sample. To idan za ki yi editing, ki rubuta abin da kike so ki rubuta, sai ki taɓa wannan alamar pencil. In kika taɓa shi, zai buɗe inda za ki iya rubuta duk abin da kike so ki rubuta. Za ki iya goge nasu gaba ɗaya. In kika goge, sai ki rubuta abin da kike so ki rubuta. In kuma dama kin riga kin rubuto abin da kike so ki rubuta a wurin, da kin ɗan danne alama ɗin ga yana a sama ya nuna paste na add common phrases, sannan na biyu kuma ga paste nan. Da kin danna paste, duk abin da kika kwafo wani wuri, in kin riga kin rubuta shi wani wuri, zai kaman rubuta kanshi, zan iya cewa. To da kin gama, sai ki danna OK ɗin nan da ke ƙasa. Gashi nan, gashi nan a ƙasa. Da kin danna OK, duk abin da kika rubuta zai zaunu, sai ki ga ya koma a can baya, ya a nan wurin ya rubutu kamar yadda kike son shi. Da kin gama, sai ki dawo nan inda aka sa save, domin idan baki saving ba, zai koma baya yadda kika tarar da shi. Sai ki danna wannan saving ɗin, sai ya zauna yadda kike son shi. Sa'annan kuma a nan ƙasa inda aka sa recipient, waɗanda za su yi receiving wannan messages ɗin, in kina so ki cire wasu waɗanda kila ƴan uwanki ne, waɗanda kin san kila ko friends, ba maganan business, ko kin san kila ba su da ra'ayin wannan abun, yana kamar ɓata musu rai da sun ɗan lokacin sun miki magana bai shigo musu, ba su ra'ayin shi, to za ki iya shiga wurin sai ki cire su. Gashi nan na biyu yana nufin everyone not in address book, duk wanda ba cikin abun nan ɗinki ba, kamar contact ɗinki, amma kila kaman waɗanda chatting kawai suke, baki saving number su ba ko wani abu. Sannan everyone except, nan ne za ki iya cire mutanen da baki so su receiving wannan welcoming messages ɗin. Na ƙarshen nan kuma za ki iya cire specific mutanen da kike so su receiving. Kawai ki zaɓi wane da wane da wane kawai kike so. To shi ne wannan. Wannan kuma na mai biyu na ƙarshen ne ake nufi da kowa zai iya receiving amma ban da wane. Na ƙarshe shi kuma mutane kaza kawai kike buƙata. To shi ne bambancin shi. Amma ni na zaɓi na farkon cewa duk wanda ko waye ma, tunda dai business an san yana business, ko waye ma ka ɗau lokaci kuna chatting da ka mai magana. Wannan abun ke ko da ka manta ma, kila haka an ɗan jima da haɗuwa, kila wata ce kuka haɗu wani wuri, an ɗan jima ba a yi magana ba, tana miki sallama, kila ta ɗan tuna ko wani ta ga status ɗinki tana miki sallama, wannan message ɗin shi za ta tuna cewa ai kina sayar da kayayyaki. To kila ma za a yi daidai da kina tana da ra'ayin sayan wani abu a lokacin, kin ga an ɗan tuna mata kina sana'an kaza, to za ta tambaye ki kina da kaza ko kaza. Kin ga kin ɗan jefi an yi zumunci, kuma za a ɗan yi kasuwanci, akwai rabo lokacin za ta sai. To shi ne.